Kamar yadda kuke gani, wannan shine kabari na Alhaji Aminu Ɗantata, wanda tabbas an sha gwagwarmaya daban-daban, kuma sannan an sha fama kafin gwamnatin Saudiya ta ba da dama a binne Alhaji Aminu Ɗantata a cikin ƙasa mai tsarki, wato na Makka. Sai dai manya-manyan arewacin Najeriya daban-daban sun shiga cikin ƙasar, inda har yanzu wasu da yawa suke ta cewa me yasa ba a ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a gurin jana'izarsa ko kuma wani guri makamancin hakan ba. Domin an san da cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso babban yaro ne, kuma haka zalika hadimi ne ga Alhaji Aminu Ɗantata. Magoya baya daban-daban, musamman ma na Alhaji Aminu Ɗantata, inda su da kansu sun yi matuƙar mamaki yadda aka sha fama kafin a ba da damar da za a binne shi a cikin ƙasa mai tsarki. Tabbas an tabbatar da cewa kuɗi yakan iya komai a yanzu a cikin Najeriya, ko kuma mu ce a yanzu a cikin duniya. Idan aka gaya muku adadin jahilan kuɗaɗen da aka kashe kafin gwamnatin Saudiya ta ba da dama a binne Alhaji Aminu Ɗantata a cikin ƙasa mai tsarki, abin sai matuƙar ba ku mamaki, sannan kuma abin zai matuƙar wato ɗaga muku hankali. An tabbatar da cewa an kashe kuɗi wanda akalla ya kai kimanin tiriliyan 14 kafin gwamnatin Saudiya ta ba da dama a binne shi, wanda tiriliyan 14 nan da kamar a ce za a raba wa 'yan Najeriya, kowane ɗan Najeriya akalla a ƙasar da ka yaro ɗan shekara 5 har zuwa dattijo ɗan kimanin shekara 105, kowanne zai samu wato kuɗin da ya kai kimanin naira 35,000 har ma da wasu kwandololi a kai. Inda mutane da suna matuƙar mamaki yanda wannan bawan Allah ya matuƙar tara kuɗaɗen sa dai ta inda mutane da suke mishi fatan alkhairi. Duniya ta tabbatar da cewa shi mutum ne mai kyauta, mai kuma sadaka, mai alkhairi, ga kuma fidda zakka, ga kuma bin dukkanin dokokin da Allah ya shimfiɗa. Sannan kuma baya taɓa wulaƙanta talakawa, sannan kuma baya taɓa wulaƙanta baki, kuma mutum ne mai matuƙar ganin mutuncin yara da kuma manya, sannan mai matuƙar girmama na sama da shi har ma zuwa na ƙasa da shi. Mutum ne wanda an tabbatar da cewa ɗan kasuwa ne shi, ya samu wato kwandalarsa da taros ɗinsa da sisinsa a bisa haƙƙi, ko kuma mu ce a bisa aiki da tukuru. Sannan shi ba ɗan siyasa ba ne, sannan kuma ba shi da wata alaƙa da ɓangaren siyasa, sai dai kawai mutunci da ike yi da 'yan siyasa, amma dai da kwangila ɗaya ba a taɓa bashi ko kuma wata gudunmawa ta ɓangaren siyasa ba. A taƙaice ma dai, sai dai idan gwamnatin Najeriya ko kuma gwamnatin wata jiha tana matuƙar buƙatar tallafi, shine yake tallafa mata da ayyuka ko kuma da kuɗaɗe. Idan kuwa muka ce za mu garzaya dai ɓangaren abubuwan da suke gudana a yanzu a cikin Najeriya, wasu da sun tabbatar da cewa Najeriya fa har yanzu tana cikin mummunan yanayi, sannan kuma Najeriya tana cikin mummunan hali, mummunan halin da a yanzu mai fitar da ita sai dai Allah. Har yanzu muna ci gaba da samun matsatsalu daban-daban, musamman ma ɓangaren 'yan ta'adda, inda a yanzu muka samu damar tattaunawa da wani gawurtaccen ɗan ta'adda wanda abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki duba da wannan lamari. Bayan hakan sannan muka ƙara tattaunawa da wata 'yar ta'adda, inda ta bayyana wasu sirrika daban-daban, musamman ma ɓangaren jami'an tsaro na ɓangaren ƙasarmu, inda ta bayyana cewa dukkanin wasu abubuwa da suke yi jami'an tsaro, manya-manyan jami'an tsaro su ne suke ɗaure musu gindi, sannan kuma dukkanin abin da suke yi akwai sa hannu na wato 'yan siyasar Najeriya. Inda ta tona asiri daban-daban, kuma sannan ta faɗi abubuwa daban-daban wanda ita da kanta bata ɓoye wasu sirrika ba, sannan kuma ta bayyana ainihin abin da yake faruwa, kuma ta bayyana ita mecece ita a gurin wannan 'yan ta'adda. Waka dai a bakin mai ita tafi daɗi, barin haɗa ku da ita domin ku ji kalar tattaunawa da muka yi da ita.
Jiya da daddare muna kwance misalin ƙarfe 2 sai muka ji jiya da daddare misalin ƙarfe 2 muna kwance sai muka ji ana ɓalla ƙofa. Sai ni ido na biyu, sai na sauri na tashi, sai na tada ƙawata ta kusa da ni, na ce ki tashi ana ɓalla ƙofa. Sai ana shigowa, da yake ɗakin yana kallon, yana windon shi yana kallon waje, sai aka ce mu zo mu buɗe ƙofa. Sai ba mu zo mun buɗe ba, sai muka tsorata, sai muka buɗe ta kicin muka kulle kanmu. Suka ɓalla ƙofa suka shigo suka buɗe ta ɗaki. Da suka buɗe ta ɗaki sai ni sai suka sa min bindiga a kai, suka ce ina wayoyinmu. Sai suka ga waya ƙwaya ɗaya tana nan a gurin caji, sai suka ɗauka, sai suka ce kuɗi. Muka ce musu ba mu da kuɗi, sai suka ce ku tashi mu tafi. Sai muka ɗauko hijabanmu muka fito muka sa hijaban, sai suka ce mu cire. Muka cire hijabai muka ci gaba da tafiya. Muna ta tafiya cikin daji, suna sa mi gudu mi tafiya, mi gudu mi tafiya. Duk wadda ta tsaya a baya sai a tura ta a ce za a kashe ta idan ba ta yi sauri ba. Muna ta gudu, sai ni na fara taka ƙayoyi saboda ni ba takalmi ba hijab ba ɗan kwali, mu dukan mu haka kowa bai da takalmi bai da hijab, amma ni babu takalmi a ƙafata. Sai na tattaka ƙayoyi, sai ina tafiya ina faɗuwa. Sai da Husna da Maimuna sai suka riƙe ni.
Sai aka ce musu ni me ya same ni da ban iya tafiya da ƙarfi? Sai suka ce ai bani da lafiya ne. Da aka ce bani da lafiya, sai suka koma gefe, da yake su huɗu ne, sai suka je suna magana. Da suka yi magana sai aka dawo, sai guda biyu suka tafi da wa'incan ƙawayen nawa su huɗu. Ni kuma sai guda biyu suka riƙe ni, sai muka taho muna ta tafiya. Muka zo muka ɗanyo nisa sosai da wa'incan, suka kawo ni jikin bishiya suka ajiye ni. Suka ce in zauna a nan kada in tafi. Sai suka juya suka yi tafiyarsu suna ta sauri. Ƙafata duk ƙayoyi, ko tafiya ban iya yi. Haka nan na samu ƙarfi na tashi na yi ta tafiya, ban ma san inda zan je ba. Tafiya kawai nake yi. Ina cikin tafiya sai na hango haske. Tun misalin ƙarfe 2 nake tafiya har 4, sai na hango haske, sai na tunanin wasu kidnappers ɗin ne. Sai na juya zan tafi, sai haka nan dai na juya na tafi na je can gurin. Ina zuwa gurin sai na ga gurin yan Road safety ne da kuma student a gurin. Sai ne musu magana, sai suka ce in shigo. Da na shigo suka bani ruwa na sha, na huta. Da na huta sai gari da gari ya haske, sai na hau mashin sai na dawo asalin gidan da aka ɗauke mu. Ina zuwa sai na ga malamanmu duk sun zazzo gurin. Da suka zo sai na taho ɗange shi nake saboda ƙafafuna ciwo suke yi, bana iya tafiya sosai sai an riƙe ni. Sai aka ɗauko ni sai aka kawo ni asibiti. Da aka kawo ni asibiti sai aka samun ruwa leda biyu, sai na samu ƙarfi. Yanzu haka ma ina asibiti. Shikenan.
Amma duk tafiyan ku ba duka, ba zagi, ba komai?
Eh, gaskiya da a ciki ni ce suka duka, sun duke ni a baya.
Saboda ba ki iya tafiya ba?
Eh, saboda bana tafiya sosai, sakamakon kuma bani da takalmi, ƙafata akwai ƙaya, kuma suna tura ni. In sun tura ni sai in yi gudu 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 gudu, tafiya tafiya. Da suka ga na kasa, shine dalilin da yasa suka ce kada in ɓata musu lokaci. Shine dalilin da yasa ni aka maido ni baya, aka sake ni. Sai suka ce min, waɗanda suke maido ni suka ce min su ba mu suka zo ɗauka ba, 'yan garin suke so, da asalin garin muke wallahi sai sun kashe mu. Da yake sun tambaye mu sunayenmu da sunayen garinmu, mun faɗa musu. Suka ce su asalin 'yan garin suke so, ba wanda ba ɗan garin ba, saboda 'yan Tsafe suna musu wulaƙanci, suna ta kashe musu mutane, shine suka zo su ɗauki fansa. Shikenan.
To shekarun ki nawa kuma aji nawa kike a nan a college?
Shekara ta 19.
A nan college ɗin aji nawa kike?
Ina level 3, ina dental level 3 first semester.